Idan aka gan mu mun gayyato taro, aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a, an raina Allah. Mu daina yi wa kanmu tsiraici a idon duniya. Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aita sijal a kafafen sada zumunta, wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Wallahi, wanda ba musulmi ba yana kallon mu ne a matsayin wawaye. Wallahi ana kallon mu ne a matsayin wawaye. Kuma a ƙarshe addinin mu muke wa rauni. Yana nuna mu ba mu kai mu wakilci wannan addinin ba. Mu ma tsakaninmu ya muka ƙare, ana mana dariya. Wannan kadai bai isa ya zama mana izina ba saboda Allah mu gane akwai masu aiki dan su. Yanzu wannan gaba da ake ta yaɗa ta tsakanin duniyar sunna da Shi'a, baka ga alamoma yanzu da ake dawowa cikin hayyaci abubuwan da ake ganewa ba? Ƙasashe da yawa na musulmai ga su suna bin mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan su zauna da Yahudawan Isra'ila a ma'ida ɗaya akan su zauna da musulman Iran a ma'ida ɗaya. An ƙarfafa gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi domin an san duk yadda suka kusanci juna, suka yi abuci juna, duk yadda suka sami ƙarfi. To kuma wannan adawar ita yanzu Rabitatul Alamin Islami ta karya, ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna. Don haka idan aka gan mu mun gayyato taro, aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a, an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yanda su Al'isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon kawo haɗin kai, sannan mu nan wai a ce mu ji tsoro dan kar a ce mana 'yan Shi'a, ba za mu kira su ba, to ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro dan mun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba. Dama wata suna ta rage suna ya jingina mana. Saboda haka kawai yanzu abin da ya rage, za mu yi abin da muka yi imani Allah zai yarda da shi. Za mu kira ɗan ɗariƙa, za mu kira ɗan Shi'a, za mu kira ɗan Izala, za mu kira ɗan dukan jama'a. Wanda Allah ya bashi ikon amsawa, mun gode. Manufanmu abin da zai haɗa al'umman Annabi Muhammad ƙarƙashin inuwan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Wannan shine manufa, wannan shine sako. Ba mu hana kowa kuma ya je ya fahimtansa ba, matukan ba zai yi abin da zai warware wannan, zai taɓa zukatan waɗannan sauran ba. Kuma abin da zai sa a sami haka shine zuwa kusa ɗin da juna, zuwa kusa ɗin da juna. Sannan ko mu ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba, ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba. Don wani ya je ya ce shi ɗan aƙida kaza ne, yana karkashe mutane, ba za mu ce wa wanda yake aƙidansa tare da mu cewan shi ma abin da yake yi ba kenan, har sai mun gani daga wajensa. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Don mun ga wani ya je yana abubuwa na ilhadi, abubuwa na aƙidu munana, abubuwa na zindiƙanci, ba za mu jingina wa wanda muke tare da shi wanda yake kan abin da yake jingina wa kansa ba, har sai mun gani daga wajensa shi ma. Don mun ji wani ya je ya a Ingila ko a wani waje ya je yana magana mara kyau a cikin janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidansa, wato iyalinsa, uwayen mu'minai, ba za mu zargi wannan da muke tare da shi a Najeriya ba har sai mun ji irin wannan maganan daga wajensa. In mun ji kuma za mu zo mu zauna da shi mu tattauna. Shine amfanin ma'idar tattaunawa, har mu gamsar da shi cewa wannan abin ɓata ne. Saboda haka bayan wannan mu'tamar na Wahda zai zama kuma akwai bibiyan shi da tattaunawa, tattaunawa na masu ilimi. Kuma tattaunawa wannan ba za a riƙa yaɗa shi a uwa duniya ba, ba za a riƙa yin shi ana ɗauka ana yaɗawa ba. Za a tattauna, in an gama za a rubuta jawabin bayan tattaunawa, kowa ya karanta, in ya yadda kowa ya sa hannu, shikenan ga abin da wanda suka tattauna suka yarda a kai. Domin ardin tafasil ɗin zai haifar da ƙara ruɗa amawa ne.
Kuma ba abin da muke nema kenan ba, muna neman mu ruɗa amawa ba ne, muna neman mu haɗa al'umma ne. Da haka za a riƙa tattaunawa a ilmance, kuma kamar yadda muka ce, duk wanda yake shiru a mu haɗa ƙarfi cikin wannan aikin, wallahi muna maraba da shi. Kuma ba mu foot soldiers ne ba, ba za mu jagoranci komai a ciki ba. Muna cikin kurata na wannan aikin. Don haka ba muna kiran kowa don ya zo ya bi mu ba ne, a mu ma kurata ne a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karɓa mana.